نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yau, barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka inda muke tafsirin Alkur'ani mai girma a kowace ranar Juma'a. Yau muna Juma'a nawa ga watan Jumadal Ula? To yau 15 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya daidai da takwas ko takwas ko tara, 9 ga watan Nasara, watan albashi, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2022 idan labarin ya inganta. Muna cikin Suratul Hajji, aya ta 25 za mu tashi. Da yake mun karanta ta, amma za mu dan maimaita ta sannan sai mu ci gaba. Izba wa ana nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Allah madaukakin sarki ya ce wa izka tuna ma al'ummarka ya Annabi sallallahu alaihi wasallam bawwa'ana da muka aza wato li Ibrahim ga Annabi Ibrahima makanal baiti, bagirin da ya kamata a aza ɗakin Kaba. Muka zo muka aza masa wannan wuri. Na faɗa muku cewa wancan sati a lokacin ruwan tufana an ɗauke wannan alama na ɗakin Kaba wannan wuri. Don haka mafi yawa ba a sake jaddada ɗakin Kaba ba sai rayuwar Annabi Ibrahim alaihi salamu. Shi Allah maɗaukakin sarki ya gwada masa alamomi inda waɗannan gimshiƙai suke, ta nan zai aza tubalin ɗakin Kaba. To shine Allah ke ba mu labari. Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam muka gwada masa inda zai aza wato gimshikin ɗakin Kaba. To daga cikin inda muka aza masa inda zai aza gimshikin ɗakin Kaba, sai muka gaya masa daga cikin ƙa'ida wadda ya kamata a kula da ita a wajen ibada. Sai Allah ya ce masa Allah tushriki bi shay'an, kada ka haɗa wani tare da ni a wajen ibada, kada a haɗa wani a wajen bauta tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Shine tushrik, shirka. Mun yi ta karanta hadisai, mun yi ta maimaitawa game da shirka da haɗarin shirka. Muhammad bin Abdul Wahhab a cikin littafin Kitabut Tauhid ya ce shirka huwa akhfa min dabibin naml, wato shirka ta haɓoyewa daga tururuwa wadda take tahiya a cikin falalen duci a cikin duhu lokacin da babu wuta. Kaga idan ka san kana iya ganin tururuwa bayan an yi sallar isha'i babu wuta ƙarƙashin duci ƙato falale, idan ka san baka ganin wannan tururuwa, to shirka ta hita ɓoyewa. Shine san hadisi nan da su malaman hadisi suke cewa bakan damin hadisi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ayyu zambin a'zamu inda Allah, wani zunubi ne an mafi girma a wajen Allah? An gane ko? Zunubin da ya kowane zama babba a cikin zunubai a wajen Allah. Mi manzon Allah ya ce masa? An taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, ka sanya ma Allah kishiya alhali Allah shine ya halicce ka. Shine babban zunubi na farko, shine yin shirka. Qultu summa ayyu, ni sake tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan mi bayan shirka? Kala, sai manzon Allah ya ce an taqatula waladaka khashiyata an ya'kula ma'aka, ka kashe ɗanka tsoron kada ya ci abincinka. Zunubi babba bayan shirka, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine mutum ya kashe ɗansa domin kada ya ci abinci ne ko kai ya gane shi. Shine babban zunubi, shine kisa. Ma'ana dai kisa shi ka bi ma shirka a cikin manya-manyan kaba'ira, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qultu summa ayyu, ni sake tambayar manzo Allah, sannan mi? Qala, sai ce an tuzaniya bi halilati jarika, kayi zina da matarwa matan makwabcinka. Wannan su ne manya-manyan zunubai guda nawa? Guda uku. Gaskiyar wannan magana shine Allah ke cewa a cikin Alkur'ani mai girma walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhara, waɗannan da ba su kiran abin bauta tare da Allah wani abin bauta tare da Allah. Kaga shirka kenan. Sannan wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, ba su kashe rayuwar da Allah ya haramta a kashe sai akan gaskiya, ma'ana ba su kisa. Abu na uku, wala yazununa, ba su zina.
Sai Allah ce wa man yaf'al dhalika, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗanga abubuwa guda uku, yalqa athama, Allah ce zai haɗu da zunubi, yudha'af lahu al'azabu yawmal qiyama wa yakhlu fihi muhana, zai dawwama a cikin azaba ranar alkiyama, kuma Allah madaukakin sarki ce zai dawwama cikin wulakanci. Allah ya kare mu. Allah tushriki bi shay'an, kada ka yi shirka da Allah, kada ka haɗa kowa a wajen bauta. Litta'i wa baiti, sannan ka tsarkakar da ɗaki na litta'ifina ga masu dawafi, warruka'i litta'ifina wal qa'imina da masu tsayuwa, warruka'i sujud da kuma masu yin ruku'i suna yin sujuda. Nan ruku'i sujud malamai suka ce shine sallah. To yanzu kun ga Allah ya gwada mu Annabi Ibrahim yadda zai yi wa ɗakin Ka'aba, ya aza gina ɗakin Ka'aba, amma kada a cikin aza ginan nan ya haɗa Allah da wani, kada a wajen bauta a haɗa Allah da wani. Wannan ishara ta aka wa Annabi Ibrahim, to ina gare mu? Shine shugaban masu tauhidi, huwa sammakum muslimina min qablu. Annabi Ibrahim alaihi salam shine an kai an yi lokacin da duk duniya babu musulmi, shi ne an musulmi a Palestine, yana jagorancin al'ummar da ba su da yawa, amma kuma shine shugaban da ya kira akan tauhidi. Amma shine Allah madaukakin sarki ya ce masa kuma Allah tushriki bi shay'an, kada ka hada Allah da kowa wajen bauta. Ku diba sai da Allah ya kalli Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Allah ce hakika an yi wahayi zuwa gare ka, an yi wahayi zuwa ga waɗannan da suka gabace kai, kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ashrakta, wallahi ya kaddarta Annabi sallallahu alaihi wasallam akan maka kayi shirka, Allah ya tsare. Sai Allah ku diba manzon Allah, abin gana da Hausa yake cewa a tauna tsakuwa don aya ta yi. Yanzu ke aya, ke tsakuwa kina zaune ke ga ana aya tana kwance, ta ga ana murza tsakuwa, ai ka san ita tashi aiki. To an ce ma manzon Allah an yi wahayi gare, an yi wahayi zuwa ga wannan suka gabace shi, in yayi shirka la yahbadanna amaluka, aikin ka zai lalace, kuma wala takunana min al-khasirin, kuma wallahi tabbas za ka kasance cikin tababu a ran tashin alkiyama. Manzo Allah an ce kuma jama'a yanzu ni kare walima ta wasu ɗalibai, yanzu ina karewa ni yonan, wallahi akwai hadari sosai, muna cikin musibobi. Satakunu fitanun, manzon Allah ce kayan ai tashin alkiyama fitinoni za su kasance. Fa kun abdullahi fiha al-maqtul wala takun al-qatil, ka kasance bawan Allah wanda za a kashewa, kar ka zamo cikin wanda zai kashewa. Manzo Allah ce kayan ai tashi alkiyama za a fitinoni, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In fitinan nan ta taso, to ka zamo bawan Allah wanda za a mi, wanda za a kashewa, kar ka zamo cikin masu kashewa. Shekaran jiya nake kallon wani abu wanda ya faru a cikin Sunna TV, wani malami na faɗi, wani malami ne dan Maiduguri, yana faɗin cewa abubuwa yanzu sun lalace, imani ya karamta, bayan imani ya karamta kuma amana ta zama HE, to sai ka yi ta yawo ka rasa waza ka ba amana wanda ba zai ci amana ka ba. Har ya kawo kissa wasu abubuwa guda biyu da suka faru, ya kawo kissan mata, sannan ya kawo kissan direba. Shi direba ba laifi yayi ba, amma dai da ya kawo bayani ya ce mutum ne ya tara dukiya mai mugun yawa, dukiyar da Allah ya rabe mai rasuwa, sai direba ya aure matarsa. Da direba ya aure matarsa, sai direba bayan an daura aure da sauransu, sai ya shigo cikin ɗaki ne. Yana shigowa cikin ɗaki, hajiya na zuwa, sai ya aza kuka. Sai ya ce, hajiya ta ce me kike wa kuka? Sai ce wallahi abin da nake wa kuka, shekara kusan 54, ma'ana kenan 46, alhaji na neman dukiya, ashe duk ni na yaka neman. Ya ƙi ci, ya ƙi sha, ya ƙi sadaka, ya ƙi aikin alheri, ya ƙi sadar da zumunta, ya ƙi kaza, ya ƙi tarawa ɗaya ya kai, tarawa ɗaya ya kai, bai kula da abin da shi ɓangaren lahira. Ashe duk wahalhalun gani na ya kawo. Direba ya laihi? Kaga bai laihi ba, amma ne kaga wannan akwai wa'azi sosai, akwai tashin hankali sosai. Zama kana da dukiya amma baka ci ribar dukiyar na kuɗi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam tara sahabbai ba, yace ma dalla da dukiya amma ga mutumin kirki, ni'mal malu lirrajul salih, ma dalla da dukiya amma ga wanda Allah ya ba ita ya zama mutumin kirki, yana kashe ta inda Allah ke so. Manzo Allah ya ce wa ma fa'alani malun kama na fa'ani malu Abubakar. Wata dukiya ba taba amfani da ma a duniya kamar yadda dukiyar Sayyidina Abubakar ta amfani ne, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga dukiya gare shi ko ukiya ukiya tiriliyoyi, in ji na Aisha, duk ya ɗiba yayi sadaka, ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka taimaka ma addini, aka yi jihadi, ya sai wasu sahabbai suna bayi ya yanta su. Daga ciki akwai Bilal bin Abi Rabah, akwai Ammar bin Yasir, manyan manyan sahabbai. Sayyidina Usman bin Affan yana ciki, ya saye su duk ya yanta. Sayyidina Abubakar As-Siddiq al-Akbar, har aka waye gari gaba ɗaya gida ne ba ya abinci ba, Kaga madalla da dukiya ga mutumin wa? Ga mutumin kirki. Allah ka ba mu dukiya mu taimaka ma addinin Allah. Ya ku yan uwa, nan aya ga da Allah ya ce kada a yi shirka, malamai suka ce manzon Allah sai sama komi na bawa yawa Allah, in ya kusanci Allah bai yi shirka ba, to ana tsammanin su shirya da Allah. Ana tsammanin su shirya ba, su shirya da Allah. Amma da ka isa wajen Allah, aka waye gari matsayin Allah ka ɗokai ka ba wani Allah, to wallahi babu shiri da kai da Allah. Allah ya kare mu da shirka. Shine sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa lokacin da yake zaune, wasu mata suka shigo gidansa, sai suka kama baituttuka suna yabo nai, suna yabon matansa, suna wasu abubuwa na jin daɗi. Sai sayyidina Abubakar ya shigo, ranar Idi ne. Abubakar na shigowa sai ya ga mata suna kiɗi, suna baituttuka, uhayyina nuhayyikum, suna baituttuka na Larabci. Sai Abubakar ya ce, a mazamiru shaidanu fi baiti Rasulullah? Turun shaidan gidan manzon Allah, turun shaidan. Sai manzo Allah sai sama yana juyawa yana dibin wani gehe, sai ya juya ce, da'ahuma ya Ababakar, inna likulli qaumin idun wa hadha iduna. Abubakar, ƙyale su, ko wace jama'a suna da ranar murna, suna da ranar idi, wannan ranar idi na, bari su ci gaba da murna su. Saboda mi? Saboda ranar murna ce, babu komi. Matan suka ci gaba, cikin sai wata ta kira ruwa, har take cewa cikin baitin, wa fina nabiyyun ya alama ma fi gadin, a cikin mu akwai annabin da ya san abin da zai faruwa gobe. Sai manzo Allah ta haitse ya ce, a wagga magana ɗibe ta, babu annabin da ya san abin da zai faruwa gobe sai wa? La ya'lamu al-ghaiba illa Allah. Wasu miƙe tsaye suka ce, qumu nastagisu bi Rasulullah, ku tashi mu nemi agaji ga manzon Allah. Sai manzon Allah an haka yayi wa'azi, idanu ne suka yi jajawur, jijiyoyi ne suka kumburo, sai ce, la yustagasu bi, inna ma yustagasu billah. Ba a neman agaji ga ran, ana neman agaji ga Allah. Agaji abu ne wanda yake na ibada, Allah ake neman agaji gare shi. Don haka inda ka faɗo ba kiran kowa sai wa? Sai Allah. Domin mi? Faɗuwa hadari ce, faɗuwa musiba ce, musiba kuma Allah aka koma a kanta. Allah ya samu dace. Don haka shirka jama'a akwai hadari sosai a cikinta. Allah madaukakin sarki ya sake ce mu Annabi Ibrahim, wa azin fin nasi.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
Annabi Ibrahim, wa azin fin nasi, kai kiran mutane, bil hajji, su zo aikin hajji. Ya atuka rijalan, mazaje mutane za su zo ma, wa ala kulli damirin, saman abin hawa, ya atina, za su zo ma, min kulli fajjin, daga kowace anya, a miƙin wadda take nesa. Kai Annabi Ibrahim alaihi salam, ka hau dutsen Safa ka kira al'umma, al'umma da Allah ya kaddara su zo aikin hajji za su karɓa maka cikin kowace hanya da kowace kwarkwada da kowane lungu da kowane saƙo. Annabi Ibrahim ya je ya yi kira, ya kira duk wanda Allah ya kaddara shi amsa aikin hajji, to zai amsa aikin hajji nan ko bai da ko sisi, kuma sai ya zo. Kuma ko amsawa nawa kai ya amsa wannan zaka tahiya. Akwai wani malami da na ji ana hira da shi, aka tambaye shi aikin hajji nawa, ya ce 70, umra 200. Kaga shi ya ta amsa kenan ya kusan kai 300. Tunda in ka ɗauki 70 ga 200, kaga kusan 200 da nawa? Da 70. Akwai wanda za ka ga ya je aikin hajji, ko ba haka ba? Ya je aikin hajji bai da dukiya. Akwai wanda za ka ga bai je aikin hajji ba kuma yana da dukiya. Allah bai yi ba, bai kiraye shi ba. Kira ne Annabi Ibrahim kira. Sai malamai suka ce Annabi Ibrahim zai yi kira, da ya yi kira wanda Allah ya kaddara shi amsa yana cikin tsatson mahaifiyar mahaifiyarsa, can cikin tsatson nan zai amsa wannan kiran na Annabi Ibrahim alaihi salam, domin ga ilimin Allah sai an halicce shi, sai ya haito a duniya, to sai ya je aikin hajji ko bai da kosisi. Jama'a mun fahimta? Na ga wani, mun tashi Kano zamana umra, ina ga 2003 lokacin Jarma. Zamuna umra, sai ni ga wani ya kwaso family ɗini, yara sun hisu 30 yan ƙanana, kowa da passport da waya. Lokacin BlackBerry tana farkon hitowa, wata waya ta mai mugun tsada wadda Saudiya sun sa doka ba amma shiga da ita Jidda, da ka shiga ana kama ka. Ah, an tsaya nan ana screening. Ban son waɗin magana da ya faru don ana recording. To amma an tsaya dai ana screening, sai ɗaya ni isa wajen shi Alhaji, nace mai, "Alhaji, ina son in baka shawara, da yake Musa kwata kuna cewa muna da kaudi, amma ba kaudi, nasiha na nake son in ma." Sai ce, "To nasiha mi malam?" Sai ce, "Yaran gada zaka zuwa da su, ka amshe wayoyinka, ka yi ƙoƙari a aje su har su dawo, sai in wani da su a wannan gari namu. Amma Saudiya kana da labarin dokokin da suka aza." Sai ya bushe da ɗaya, sai ce, "Yanzu kai malam, ni yanzu da gani na da ganin ƙananan yara da matasa da madaidaita da gasunan duk na kwaso zan ta Saudiya. Ai ka san in ban shirya ma zuwa wurin nan ba, ai ka san ban zuwa da waɗannan yara Saudiya. Gida garan duk sati Makka ne ka Juma'a, tsakani da Allah gaba garan huɗu haka duk sati ina haka mi Makka. Kaga shi kila sai ya mutu a san adadin amsa nawa yi, ko ba haka ba? Kaga wadata kenan. Ni'imar mal lirrajul salih, madalla da dukiya ga mutumin kirki. Duk sati Makka ka juma'a. Allah kaga je mutum mallan li yashhadu manafi lahum. Na'am.
ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير.
To in an kiraye mutane su je aikin hajji, mi za su yi? Sai Allah ya ce li yashhadu, domin su halarci manafi'a lahum, wato wani amfani wanda Allah zai ba su. Kaga in ka zo aikin hajji akwai falala sosai. Bayan ka ja kaza, irin kazan nan, alkali ka dai gane irin kazan nan wadda ke mulmula, ka ja ta ala basiratin, sannan ga madara mai ra'i, ga dabino, ga abubuwa kayan apple, sannan kuma ga lada. Manzo sa ya ce alhajjul mabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Aikin hajjin da ya kuɓuta daga sabo to bai da sakamako sai aljanna. Al'umratu ila al'umra mukaffiratu lima bainahunna. Umra zuwa wata umra yana karkare zunubi tsakankanin su. In ka yi umra ka wata umra ta sake dawowa ka koma, to Allah na karkare ma zunubi manya da ƙanana wanda ka sani da baka sani ba kafin wata umra. Jama'a, akwai falala ko babu? Sannan manzon Allah sa sama ya ce umra cikin watan Ramadana Allah na baka lada daidai irin aikin hajji tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haka umra cikin Ramadana ko umra a wani wata wanda yake ba na Ramadana ba, akwai falala ga wanda yayi umra cikin me? Cikin watan Ramadana. Ya Allah, wanda bai zo ba Allah ka kai shi. Ya Allah, wanda ya zo Allah ya sa ya koba. Allah ya ba mu ihlasi. To kaga sai Allah ya ce li yashhadu manafi'a lahum, domin su halarci wani amfani da Allah zai ba su. Wa yazkuru rasmallahi, sannan kuma su ambaci sunan Allah fi ayyamin ma'lumat, a cikin wasu kwanaki sanannu. Alama razaqahum, akan abin da Allah ya azirta su, min bahimatul an'am, na daga dabbobi kanana na ni'ima. Fakulu, ku ci, min ha, cikin waɗannan dabbobi, wa adimul ba'is al faqir, kuma ku ci yadda talaka wanda yake da tsananin buƙata. Kaga yanzu nan aya ta yi bayani a zo Makka a samu amfani, a yi ibada, a yi aikin hajji, a yi kaza, kuma aka ambaci wasu dabbobi waɗanda in an zo aikin hajji ana yanke su, ku yi sadaka, ku ciyar da talakawa, sannan ku ɗiba ciki ku ci. Na yi aikin hajji 2007 tare da wasu 'yan Isa kusan mu 130. A wannan lokaci sai muka ce mu dan haɗa 'yan kuɗi, naman da za mu yi na hadiya, sai mu yi ƙoƙari rago 20 mu sa a soya mu da shi. Kai Saudiya, Allah Allah ka ka shi mu Saudiya. Saudiya ni'ima. Aka zo wannan naman shi na ake ci. In ka yi sadaka, abinda an ka hana ka ci nama ta fidiya, shi an ka hana fidiya. Fidiya an ce kada ka yi aski, kana da kuraje, sai aka ce to in kurajen su yi ma tsanani ka yi aski, amma ka ba da rago, ragon nan baka ci ne. An ce kakka ɗebe a kaiwa saboda uzuri, uzuri ya kama kana da ciwo, ka ɗebe a kai wannan zaka ba da rago, rago amma banda dabba hadiya, banda dabban layya. Ita dabban hadiya da dabban layya an baka dama ka kasa uku: kana iya kai sadaka, kana iya ka ba yan uwa, kana iya ka mabi kuma ka ba waɗanda suke kamar matsayin kyauta. To in ka je Saudiya kana iya kai wannan, in baka iya ba kuma kana iya ba da kuɗin ka ba gwamnatin Saudiya ta yanke maka. Sai dai ba za ka yi aski ba sai ka tabbatar da date ɗin da an ka sa ga receipt ɗin da aka baka sun sa ƙarfe 2 za su yanke dabbobi, to ƙarfe 2 ɗin sai yayi, sannan za ka yi mi, sannan za ka yi aski. La tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahillahu, kamar yadda Allah ya ce kada ku yadda ku yi tsalkwabo, ku yi jagu ku alhazai, sai kun tabbatar da lokutan da aka ɗiba na gwamnatin Saudiya da ta ɗiba za ta yanke muku hadiyoyinku lokacin yayi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Dabbobin ni'ima waɗanda an kai unhwani a yi layya da su, su ne bahimatul an'am, irin rago, irin tunkiya, irin akuya, irin bunsuru, irin nagge, irin maraki, su ake ce ma dabbobin ni'ima. Daga abin da ya wuce su to ana kiran su su kuma dabbobi ne, ba a ce musu na ni'ima, irin raƙumma da alfadare da sauransu. An gane ko? To akwai hadisin da malla ya kawo mana nan, hadisin Abu Musa al-Ash'ari, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa ma min ayyam, babu wasu kwanaki a azamu inda Allah, waɗanda suka yi girma a wajen Allah, wala ahabbu ilaihi al-amalu fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr, ba wasu kwanakin da Allah ya son a yawaita aiki irin kwanakin nan guda 10 na farkon aikin haji, shine saura kwana 10 a yi layya.
Duk wata ibada da bawa za shi cikin kwanaki 360 a cikin shekara, ba kwanakin da Allah ka yi burge Allah ka yi aiki cikin waɗannan kwanaki irin kwanakin ga guda 10 na farkon aikin haji. Allah ka kai rayuwar mu, ka ba mu ikon ibada. Sai manzo Allah ce fa aksiru fihinna min at-tahlil, ku yawaita a cikin waɗannan kwanaki na la ilaha illallah, shine zikiri, wat takbir da kabarbari Allahu akbar, wat tahmid da kuma alhamdulillah alhamdulillah. Kenan waɗannan kwanaki su ne su aka ce ma ayyamin ma'lumat. Waskurullaha fi ayyamin ma'lumat, ku ambaci Allah a cikin wasu kwanaki sanannu, su ne kwana guda 10 waɗanda Allah ya rantsuwa da su, wal fajri wa layalin ashr. Allah yana rantsuwa da ketowa alfijir da wasu darrai guda nawa? Guda 10. Ibn Qayyim al-Jawzi a cikin littafin sa Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad ya ce an kai unhwani da ibada da aka yi da daddare, to kwanaki na daren Lailatul Qadr na kwana 10 na Ramadana sun hilada. Amma an kai unhwani da ibadodin da aka yi da rana, kwanaki na kwana 10 ga watan aikin hajji su hilada ga ibada an kai unhwani da ibadar rana. Misali, yanzu in ka ɗauko Lailatul Qadr, manzo Allah ya ce Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Daren Lailatul Qadr ya yi alheri bisa ga wata 1000, shekara 83 da wata 6. To sai malamai suka ce waɗannan darrai da Allah ya ambata, in ka dace da su ya yi ka yi ibadar wata 1000. To shi kuma waɗancan ibadodin da aka yi da rana, in watan aikin hajji ya shigo, kaga akwai aikin hajji wanda manzon Allah sai sama ya ce aikin hajji in ya an haƙare babu sakamako gare shi sai mi? Sai aljanna. Zama karanta hadisi, kaga aljanna. Abu na biyu, akwai layya, wanda Annabi sallallahu alaihi ya ce duk bawan da ya samu rago ya yanke, jini ne yana zuba, adadin gashin dabban nan da ya yanke adadin ladar da Allah zai bashi ranar alkiyama. Kaga ba karaman lada, kuma ba da dare aka layya ba, da rana aka layya. Sannan akwai mi? Akwai zuwa idi, akwai askar din da ake yi, ga kabarbarin da ake yi na ƙarshen salloli, ga can jiwa jamrat, ga zuwa dawafi, ga sa'ayi safa, duk da rana ake yin waɗannan ibadu. Sai malamai suka ce ibadar watan Ramadan ana unhwani da daddare, amma ibada aikin haji ana da ga kuma yinin Arfa, ga kuma yinin Arfa wanda manzo sa sama yake cewa wata rana Allah ya kira mala'iku ya ce su gangaro, suka jido sama ta dai. Sai Allah ya ce musu kun ci in ni halittu a duniya za ku saba mini, ga bayi na can sun hito, wasu ga su da matsaccen gashi, wasu ga su can ba su yi aski ba, wasu ga su can da daudar tahi a ƙasa, wasu ga su can duk sun taru hili Arfa suna neman gafara ta. Ni Allah na ce in faɗa muku ku zamo shaidu, duk wanda a wurin na gafarta masa. Arfa da ka zo Arfa dan aljanna hakewa, sai dai in ka dawo ka sai ka tubara. Wow, don ka san yana yawa a gafarta mutum ya dawo kuma ya sake lalata, kaga sai abin kuma a sake sake maimai. Allah ka agaje. To Allah madaukakin sarki ya ce a ciyar da talakawa waɗanda suke da tsananin buƙata idan an yi dabba, idan an yanke dabbar lai. Sai Allah ya ce mi?
ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق.
To in sun je aikin haji, sun mali ya kadu, sa'an nan su biya tafasahun ibadodin da suka yi, waɗanda suka yi jinkiri ba su samu yi ba, shi aka ce matafasa ibada. Wal yufu nuzurahum, kuma in sun kai alwashi su cika alwashinsu. Wal yutawafu, sannan su yi dawafi bil baitil atiki, a wani daki wanda yake da dadde tsohon daki, shine ɗakin Kaba. Kaga nan abubuwa guda uku aka waɗi ga alhazai in sun zo. Na farko su yi ibada. Ibada duk da aka ce ma alhaji kana alhaji kana bako, to ga abin da aka ce ka yi, ga abin da ba ka yi, sai ka yi ƙoƙari ka kiyaye. Shine sa wasu malamai suka ce ana ware, gwamnati tana ware wasu 'yan kwanaki ana koya mutane abubuwan da suke yi idan sun bar garin su za suna Maka. Don wani lokaci in kana bakon zuwa za ka ga yanayi ya canza, za ka ga rayuwa kama ta canza, abincin da ake ci in ba yan dawowa a kwana 3 kuma za ka ga yanayin ya canza, saboda ba irin abin da ka saba ci ba ne, ka bar garin ku ka isa wani gari. To yana da kyau ka tabbatar da ibada da za ka yi ka yi ta lahiyayya. Sannan wal yufu nuzurhum, wanda duk yayi alwashi ya cika alwashi. Man nazara an yudi Allah falyudi ahu, wanda duk yawa Allah alwashi zai wa Allah da, to ya je wa Allah da. Man nazara an ya'si Allah fala ya'si, duk wanda ya alwashi zai saba ma Allah kada ya saba masa. Kuma in Allah ya wa babanka rasuwa ko mamarka tana da alwashi wanda take so ta yi ba ta yi ba, to wajibi ne kai dan nan ko ɗiyan nan ka cika mata wannan alwashi. Yana daga cikin abin da ake son ɗa yawa uwarsa ko babansa, cika alwashi. Wani mutum ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, mahaifiyata inna ummi ubtitilat nafsaha wa lam tusi wa azunnuha law anna faraga indaha laqalat an tuhajja alaiha. Manzon Allah sai sama ya ce manzon Allah, mamata an swace rayuwarta, da za a batta ta yi magana a ce mi kike son a aikata miki a cikin rayuwarki, da tana son a yi mata aikin hajji.
Afa ahujju anha? Manzo Allah, ina yi mata aikin hajji madadinta? Bata yi ba. Kala, manzo Allah ce hujji anha, je ki mata aikin hajji. Yana cikin ibadar da ake wa mutum aikin hajji. Amma dai ana son wanda zai yi ma aikin hajji ya zama ya taɓa yi. Kwarai ku, don manzo Allah ya ga wani labbaika an Shubruma, sai manzo Allah ce ma Shubruma, mi an Shubruma, wane ne Shubruma? Sai ya ce akhul li aw qaribun. Sai manzo Allah ce hajjata an nafsika, ka taba kanka aikin haji? Qala la. Sai ya ce hajja an nafsika summa an Shubruma. Hadisi yana cikin Sahih Muslim. Yace wani aka tura ya je wa wani aikin haji, sai ya ce labbaik Allahumma labbaik, labbaika an Shubruma. Sai manzo Allah ya ce wa ma Shubruma, wa Shubruma kuma? Sai ce akhul li au qaribun li, wani dan uwana na ko kuma makusanci na. Sai ce ka taba wa kanka aikin haji? Sai ce a bai ba, bai taba yi ba. Sai ce to ka wa kanka aikin haji, sannan wata shekara in Allah ya baka dama ka zo ka wa wannan wanda ya kai wa alkawali za ka wa aikin haji. Jama'a, mun fahimta ko? Don haka in an kai kuma ga aikin haji, malamai malaman kamar malaman lawali su cikin fin hutasar suna kawo dalilai, sun ce akwai alal balag, akwai alal daman. Idan yanzu ka ce ma wane Malam Umaru, da Allah nawa ka isa aikin haji? Sai ka ce miliyan 3 ka isa. To ga ka'idan din miliyan 3 na in baka su ka yi mini aikin hajji, ba ka dawo ka ce mini an bi ni 200,000 ko an bi ni kaza. Duk abin da ya taso can kai za ka yi salbin ɗinsu. Ni dai lada aikin hajji ni dai za a kwalfa ma abina, ina nan Sokoto. Alal balag. Akwai alal daman. Wane aikin hajji an ce an biya guzuri ƙarami da babban guzuri, to amma ga wannan na basuwa, in aikin in sun isa to shi kenan, in ba su isa ba kuma abin da ya rage to sai ka ara mini, in ka zo sai in baka. In kuka yi wannan yarjejeniya shine aka ce ma alal daman. Don haka na ɗaukar lamuni, in ka ɗauko kuɗi ka yi aikin hajji ga abin da ba su isa ba, to in ka dawo sai ya mi, sai ya biya ka. Ana wa mutum aikin hajji kamar yadda ko malaman fiqihu sun tabbatar da wannan. Mutai malam ce a ɗayan hankuri mu kare.
ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه. وأحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Zalika, Allah ya ce wannan, wa man yu'azzim hurumatillah, duk wanda ya girmama hurumomin Allah, alhurmomin Allah, inda Allah ya sa iyakoki, shi aka ce ma hurumat. Kaga akwai misali, akwai wuraren da manzo sa sama ya iyakance a cikin Madina, kamar yadda Annabi Ibrahim alaihi salam ya iyakance wasu wurare a cikin Makka. Da ka kawo nan ka shigo harami, daidai wannan wuri Allah ya ce wanda ya shiga a bashi aminci, kada a yi kaza, in ka yi nuhin sabo za a baka azaba, in ka yi kaza za to daidai hurumomin Allah da wasu abubuwa waɗanda suke alhurman Allah ce, duk wanda ya keta su to yana cikin bala'i. Misali kila sa hijabi. Akwai wani yaƙi da manzo sallallahu alaihi wasallam ya shirya a yaƙi wasu Yahudawa akan sun tuɓe wata mata guda akan ta zamo aka bayyana da tsiraicinta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya yaƙi, aka aika musu takarda, za a sa rana za su hito, mu hito a kwama akan sun ci zarafin ɗiya mace guda. Ashe jama'a, kaga mutane ya kamata mu kula da wannan alhurma Allah ta hijabi, suturta mace alhurma Allah ce. Haka nan kuma me yake da suna, wuraren da ake ibada, masallaci sha'airullahi na. In ka zo ka tozarta masallaci ko ka tozarta abin a cikin masallaci ko ka yi wani abu mai muni cikin masallaci, ka keta alhorma Allah, kana ka jira azaba Allah. Allah ya kare mu. To akwai ire-iren su wurin ibadoyi kamar geme, mutum ya bar geme, ka ce ka gane shi nan ya bar geme. Akwai wanda ya ce maɗanai wallahi ce ya ɗebe gemin, ya ce baba sunna, ya ce kai ni za ku sunna, na rantse Allah muka ɗebe geme ko gemen ka ya haina waya. To kaga wannan ba aikin ka ba ne, ba a shiga. Hadisi kusan 40 da wani abu suka tabbatar da barin geme sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa jama'a mun fahimta ko? Haka nan mutum ya sa wando daidai rabin kwabro, sai ka ce ka ce dan izala, dan izala, kaga bai da tuwahi. A'a, wannan shi kuma suka ce. An gane, manzo sa sama ya ce tuwahin mumini su zama daidai rabin kwabro ko kuma idon sawu. Sai ce duk abin da ya zazzala ya wuce idon sawu na tuwahi, ya ce cikin wuta yake. Hadisi ne sahihi. An gane ko? To haka da ire-iren waɗannan abubuwa waɗanda manzo Allah ya bayanin su, haramun na ka soki wanda ya mi, wanda ya su. In ba ka iya yi to kakka soki wanda ya mi, wanda ya su. Allah ya samu da jama'a mun fahimta ko? Yana cikin hurumatullah, alhurma Allah. Fa huwa khairul lahu, Allah ce wannan shi yafi alheri gare shi inda rabbihi, a wajen ubangijinsa. Wa uhillat lakumul an'am, Allah ce mun halatta muku cin dabbobin ni'ima. Yanzu in ka ɗauki abubuwan da Allah ya halatta na a ci sun yi yawa bisa ga abubuwan da Allah ya haramta.
Shi na Allah ya ce wa uhillat lakumul an'am, an halatta ku ci dabbobi na ni'ima, ku ci halat. Allah ce illa ma yutla alaikum, banda waɗanda an hakaranta gare ku. Waɗanne abubuwa na Allah ya haramta muna mu ci? Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala sabu illa ma dhakkaytum وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم وخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت لكم عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن fa inna Allah ghafurur rahim. Yanzu kun ji abubuwa guda 10 waɗanda Allah ya haramta muna su a haramun. Duk abin da ba su ba Allah ya halatta muna mu ci shi. Na farko, hurrimat alaikumul maitatu. Allah ce na haramta muku cin musai, abinda duk bai samu yanka ba, ba a yi bismillah ba aka yanke shi, kana ji kana gani ragonka ya hwaɗi, ka ban ma Allah. Ka kira barunje ka gagara ruka da ƙarya ka ce ai ya samu yanka, a sai ko 60,000. Ka ci musai, ka cutar da addinin ka, ka cutar da rayuwarka. Wannan musai haramun na ci ne. Har yanzu mutane mu suna cin musai ƙwarai, to haramun na, bai halatta. Illa dai wasu malamai na suke gani in mutum ya dan shiga wani yanayi na yunwa, kana cikin daji babu abinci da sauransu, suka ce ga alade ga musai, alade sai an yanke, amma musai ya mutu, to ana gabatar da musai akan yankan alade. Allah ya kare mu. An gane ko? Hurrimat alaikumul maitatu waddamu, haka nan an haramta muku addamu, cin jini ko shan jini. La'alla jinin ga wanda an ka yanke ne na dabba, la'alla jini ne na mutum ya hito cikin jikinka ka sa bakinka ka tsoce, la'alla wani abu ne. Kalimar addamu, Allah ya haramta muku shan jini. Don haka a kula, waɗanda ke sikiro suna wasu abubuwa, suna hisgar jinin mutane cikin ƙwarya, suna wasu abubuwa don su yi dukiya, to su san cewa shirka ta suke kuma haramun na shan jini. Jama'a mun fahimta ko? Hurrimat alaikum almaytatu waddamu, sai Allah ya ce mi? Wal hamul khinziri, haramun na cin naman alade. Alade haramun na. Don haka alade ko ba a ce maka haramun na ba, yanayi ne da abubuwan da yake hulɗa da shi, ko ba haka ba, ya kamata ka nisance shi. An ce kan kana kashi alade zai zo ya dunguje kai can shi na fitowa yana sharafi ne zai zo. To kaga ko ba a ce maka haramun na baka ci alade, irin mu'amala da yake wajibi ne ka yi mi ka nisance shi. Hurrimat alaikumul maitatu waddamu wal hamul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, da duk abinda an ka yanke ba a ambaci sunan Allah ba, haramun na ku ci shi. Wasu sun zo wajen Annabi Muhammad sallallahu suka ce muna haɗuwa da abokan adawa suna zo mana da nama, ba mu sani ba ana azkur a azkur fi ismullahi amla, sun ambaci sunan Allah ko ba su ambata ba, kawai nama so haka mana. Kamar yanzu ka isa kudu NYSC, ko ka isa wani gari wanda ba garin ku ba, garin kahirai ne mahi yawa, sun yi yawa. To in ba kai taka ɗanɗan ba game da cin abincinsu, to sai ka ci wani abu wanda a haramu. Akwai wani ɗalibi na da ke waɗa mini za suna abba sayan shadda ya dudduka ya kase su, sai suka yada zango wani wuri, sai kowa ya taho aka yi sallah aka yi komi, sai wasu suka je cikinsu, sai wasu suka sai nama. Da ne inda suka yada zango suka cin nama yana ɗan mutane guru na sai ƙato yana ɗan mutane har sai da suka yi tahiya kusan awa 2. To shi na shi karen mota yake tambayar shi wannan, ya ce wai kai Sanusi, wai kai in ka tsaya wuri tsaya haka ka sai abuwa ka tsaya ka tambaye mu da mu kullum har ga muka bi na kasa. Ya ce wallahi malam arho gare 2000 ka ce mana, kaga shi mu yana 8,000 wanga naman da gani ka diba aka cika min baiwa. Sai ce to kolo na ka ci kolo. Jama'a wasu ba san kolo ba. Ga wallahi na taba tambaye wasu yara ce kun san kolo? Ce wallahi miya kolo kuma wallahi. To kaga wallan kenan. To ai yana da kyau in mutum ya bar garin da bai nashi ba, ko ba haka ba, yayi taka tsantsan. In ba haka ba sai ya ci abin da yake akwai shubha wajen halaccin sa ko rashin halaccin sa. Lahamul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bi wal munkhaniqatu, dabba wadda an ka haramta muna mu ci. Akwai dabbar da aka ce munkhaniqa, dabbar da aka makure da sanda. An gane wai da ya giya ma dabbar da an ka makure da ya giya, to haramun na a ci ta. An daure dabba an shaƙe ta, in an sake ta za ta mutu. Wannan mazhaba ta Imamu Shafi'i ya ta ya ƙarƙashin wannan aya ba a ci, ana ci. Imamu Malik ya ta da cewa ba a ci. Shine saƙon haga wani lokaci wa mazhabobin ga kowace mutum ya ga sauƙi yana iya hawanta. A tunda dan huɗu cewa ba wajibi na ka bi ko mazhaba ko wani mutum ba, duk inda ka ga sauƙi ka bi. Ba maza a ya ce ka kahun malikiya za ka yi haka mutu. To hadisan da Imam Malik bai sani ba, kaga ka rayu baka da su, kuma kuskure ne. Domin mi? Domin kana iya sanin wani abu, kana iya mi, kana iya kuma jahiltar wani abu.
Imam Malik an tambaye shi, ya zaka cewa game da tsatsehe yatsu ga kawahu? Yace la ara fihi ba'sun, ni ban ga ya dace a tsatsehe yatsu ba. Akwai ɗalibin sa yana nan, sai da almajirai suka wace, yace akramaka Allahu, indi sunna, ina da dalili, ni ina da hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah in ya zo arwala yana tsatsehe yatsun kawahunsa. Sai ce kana da hadisi? Ce kawo shi. Ya kawo hadisi, haddasani wani, haddasani wani, haddasani wani, sai da ya kora ma Imam Malik hadisi gaba ɗaya. Hadisi ne hasanun bi majmu'i shawaidihi wa durqihi. Sai dai Imam Malik ce to shikenan. Sai ya ta waye ko da ɗalibai suka zo, ya ce jama'a, jiya na ba da fatawa, lalle wani ilimi ya samu gare ni cewa fatawa da ba su na bashi ta akan kuskure, lalle ana tsitsihe yatsun kawahu akan dalili kaza, akan dalili kaza. Don Allah, Imam Malik mutumin ƙwarai ko mutumin ƙwarai ne? Yan wani malami sai ya ce kara mutane, wallahi shekara kana karatu gare ni, wai ka ce akwai wai in daka sunna, kai mi ka sani? Kaga wani hali ya wani hali ya war shiga. Amma Imam Malik sai ya karɓi mi? Sai ya karɓi gaskiya ga almajirin da yake, alhali kuma hadisi 300,000 a cikin kansa, matanan wa isnadan, hadisi 300,000. Ba an ce ma hadisi wa ba wai kala Rasulullahi ba kawai a faɗa ma hadisi, a haddasani Yahaya an Malikin an Ibn Shihab an Sa'id al-Musayyibi an Abi Huraira anna Rasulullahi. To ire-iren da isnadi da matanan hadisi 300,000 a cikin ka Imam Malik, amma ga wani hadisi yanzu an karanta bai san shi ba. To in ka ce kai tsayin ka shi ɗaya za ka biya Imamu Shafi'i, ya za ka yi da karatunsa, ya za ka yi da littafansa, ya za ka yi da ilimin mukan da ya samu ga wasu daga cikin manyan manyan tabi'awa? Akwai Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, sabiru ta hatil mihna. Akwai Imamu Abu Hanifa wanda ya karatu ga uku ba sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda suna cewa shi at-tabi'i babba cikin tabi'awa. To kaga baiwa ka tsaya ga mazhaba. Shine samu Shehu Usman a cikin Hidayatul Tullab ila Ma'rifati Sahaba yake cewa bai wajaba ga kowane mutum bai ya tsaya akan mazhaba kowane mutum sai abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idza saka hadisu fa huwa mazhabi. In hadisi ya inganta to shi at-tafarki na shi a hanya ta, inji Imam Malik, Imam Darul Hijra. Allah shi musu rahama da iyayen. To Allah madaukakin sarki yana cewa wato illa ma yutla alaikum. Muna karatun dabbobin da an ka haramta mana ko? Ina ni tsaya?
Wal munkhaniqatu.
Wal munhaniqatu, dabbar da aka makure, wal mawquza, da dabbar da an haka masanda, ana ganin in aka batta za ta mutu, to ita ma ba a ci. Wal mutaraddiya, da dabbar da ta hau duci ta gangaro saman duci, ana tsammanin in aka batta ita ma akan jimo da duwatsu suka daddane ta suka gulgulje ta, to ana tsammanin ita ma za ta mutu, ita ma ba a cin wannan dabba. Wan nadihatu, da dabbar da guda ta tuni guda jini ya hito mai guda ga ciki ko ga kawa ko ga kai, Allah madaukakin sarki ya san in aka ba wannan dabba ita ma za ta mutu, ita ma ba a cinta. Wa ma akala sabu'i, da abin da dabbobi namun daji suka ci suka dan bari, dabba irin kura, irin zaki ya zo ya ci rago ya dan ba ko kare ya ba wani dan abu na naman, to kai haramun naka zo ka ci wannan naman. Illa shine wa ma akala sabu illa ma zakaitum, banda wanda da an ka yanke, in an ka yanke to ana ci. Kun ga illa ma zakaitum istisna'i ne mustaqili, banda dabban da an ka yanke. Duk dabbobin can da an ka ce ba a ci, in dai ka ɗebe alade, to in an samu yanka an kai bismillah to ana cin su in suna da rai. An gane ko? Illa ma zakaitum. Abu na gaba, wa ma zubiha ala nusubi, duk dabbar da an ka yanke akan gunki, an ɗauko rago aka yanke akan gunki, aka zubar da jinin nan saboda gunki, haramun na a ci wannan mi wannan dabba. Shine wa ma zubiha ala nusubi. Wa an tastaqsimu bil aslam, bil azlam, haka nan ku biɗi shayar da ruwa bil azlami, da kiba waɗannan jahiliya ke yi, amara ni rabbi na hani rabbi, da sauran abubuwa na al'ada, su ma wannan duk haramun ne. Wa an tastaqsimu bil azlam zalikum fisqu. Waɗannan su ne fasikanci, laihi ne. Allah madaukakin su ya kira su laihi. To abinda muke so mu sani, dabbobi da kuma nau'i nau'i na su guda 10, duk abinda ba su ba an halatta muna. Yanzu in nace nan kowa ya waɗi dabba guda wadda take halal ne mu ci, duk kowa na iya waɗin dabba uku nan kuma su kare ba. Kaga abinda an ka halatta muna sun yi yawa bisa ga abinda an ka haramta muna. In ka ɗauki abubuwan da an ka hana muna na shaye-shaye, an gane, abin da ke sa maye aka ce ka a sha, da abin da ke bugassuwa aka ce ka a sha, amma sai aka ce to duk abin da ba su ba halal ne mu ci, halal ne mu sha. Yanzu in ka ɗauki madara, ko ba haka ba, askirin, minerals, maltina, hura, soɓo, kunun aya, kunun zaƙi, kunun kaza, wawa da sauransu, ko ba haka ba, abubuwan da an ka halatta muna sun yawa. Da Allah ya ce muna kada mu yi zina, sai halatta muna mu yi mi? Mu yi aure. Don haka kaga in guda, in biyu, in uku, duk inda Allah ya ruhe muna wani abu ya ce kan mu yi, to zai buɗe muna wani abu mu yi. Saboda mi? Saboda ya zama muna tausayi da kuma rahama. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon aikata. To sai Allah ya ce mini
حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
To illa ma yutla alaikum, ba mu ida ƙarshen aya ba. Illa ma yutla alaikum, banda dabbobin da aka karanta muku aka ce haramun ne. Sai Allah ya ce fashtanibu rijsa min al-awsan, ku nisanci waton kazamta na gumaka, dauɗi dauɗa ta gumaka, najasar gumaka, gumakan da ake bauta ma najasu najasassu, to ku nisance su, ku nisanci bautar gumaka. Sai Allah ya ce washanibu qawla dhur, kuma ku nisanci magana ta ƙarya. Duk abin da ka san ƙarya ce, Allah ce ka nisanci aikata shi, ka nisanci waɗinsa. Don haka kun ga nan shaidun ƙarya, ganin ƙarya, laƙe ma ƙarya, magana ta ƙarya, dunnan Allah ya ce washanibu, ku nisanci qawla dhur, zancen ƙarya. Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce hunafa lillah, kuna masu shiga addini miƙaƙƙe na Allah, gaira mushriki na bihi, kada ku haɗa Allah da wani a wajen bauta. Wa man yushrik billah, Allah ce wanda duk ya haɗa Allah da wani a wajen bauta, fa ka annama kharra minas sama, shi matsayinsa kamar wanda ya hwado ne daga sama, ana cikin jirgi aka kalho shi ya hwado daga can, fatakatafahu at-tayru, kahin ya jido ƙasa sai tsuntsu ya cabe shi, aw tahawi bihirrihu, ko kuma iska ya surmuya da shi, fi makanin sahiha, a wani wuri wanda yake nesa. Wato in ka yi shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, ranar tashin alkiyama baka da wani abu wanda zaka kawo ma Allah uzuri. Duk abin da ka faɗa ma Allah ko kawwa Allah ko kai komi na in kana halbin sama, in kan mutu baka da alaka da zuwa wajen bokaye, baka da alaka da canbi, baka ɗaukan mukamin Allah ka ba wani Allah, baka ɗaukan mukamin manzon Allah ka ba wani shaihi, ka tsaya akan sunna, duk saƙon Allah da kawwa Allah, Allah na yahi ba in dai kana musulmi kana sallah. Wa man yamutu wa lam yatub an wuzrihi fa wid ila Allah jami'a amrihi. Duk wanda ya mutu bai tuba ga zunubai ne, ka zubar da dukkanin al'amari ne zuwa ga Allah. Mutum na ya bayyana yana shan giya, da giya ya mutu yana kwakwada ta, sai Allah ya mai rasuwa. In ka ce dan wuta ne, ka saba ma Allah. Wa man yamutu, wanda ya mutu, wa lam yatub, bai tuba ba, an wuzrihi, daga zunubai ne, ko da ya mutu yana sabon Allah, fa wid ila Allah jami'a amrihi, ka zubar da dukkan al'amari ne zuwa ga Allah, domin sanin dan wuta ko dan aljanna yana ga Allah. Wani ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na sha giya. Manzo Allah ya ce a innaka taqya'ul kham, ka dai kafa ta ga baki ko baka bulbula? Sai ya ce a Annabi, bulbula ni sha. Manzo Allah yana kautar da shi akan mi ka ai masa haddi. Annabi yana da tausayi, an gane ko? Yana kautar da shi ka ai masa haddi, yana ce a giya ni sha. Kamar mutum ne da ya zo ce ma manzo Allah na yi zina. Manzo Allah ya ce la'allaka gammasta au qabbalta au nazzakta. Ya ce a'a, kila ne kiss ɗinta kai ko kuma ka zungure ta ko kai mata kilkila. Sai ce a Annabi, ban ko guda bai ban zina dai ni irin al'aura da al'aura. To kaga yanzu ya faɗi, ya yi ikirari, ba buƙatar shaidu. Sai manzo Allah ya kauda kai ƙyale, ya sake dawowa kusa ga huskar Annabi, ya sake maimaita, Annabi, na yi zina. Manzo Allah ya kauda kai sai da ya faɗi so huɗu matsayin shaidu. Sai manzo Allah ya kira yan uwa ya ce yana da hankali kuma hukunci na. Aka ce Allah ya ce lau, bai da wata tabuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aje aje shi don ya taba aure. Aka zo aka je. Kissan Malik, Ma'iz ibn Malik. Sannan ga kissan Banu Gamid, Gamidiya, matar da ta zo da ciki, ta zo wajen manzo Allah ta ce anni asabtul hadda, na aikata aikin haddi, fa aqimhu alayya, ka tsaye da aikin haddi gare ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce mata ke zina kenan? Ta ce eh. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kauda kai tun sai da ta kuma mai ta hasso huɗu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aje da ita cikin gida a kula da ita inda ake kula da bayan Allah, in ta haihu a zo da ita. Da ta haihu aka zo da ita. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki dan aka sa cikin kula da marayu. Manzo Allah sai ya ce aje a tsatsaka rami daidai cibiyarta, a sa matasan da suka kusanci balaga su ɗauki duwatsu manya su kama jiwa ta hatta musu. Abdullahi dan Abbas ya ce ni na ga lokacin da an haka ma jiwa ta duwatsu suka yi mata yawa, ina cikin wanda suka je heta ta hita cikin wannan rami ta sheka da gudu, muka cimma wani wuri da aka ce maharra, tsananin yashi a akwai wurin nan muke tsayawa gaba ɗaya, in ana tsananin sanyi muna tsayawa wurin nan muna ibadan mu. Sai ce nan muka cin mata muka yi da jehe ta ta mutu. A kware ko Annabi ya ce ai aiki, ai ka san shikin, ai ka san kuma dole da hake da imani, in ka sha ruwan duwatsu dole ko imani kaga dole baka cewa kuma ba haka nan ba, amma dai kaga dole ita raki dole sai ka yi shi. Aka zo sai manzo Allah ya ce aje a yi mata wanka, aka yi mata wanka, aka sa mata likawani. Annabi ya ce a zo a yi mata sallah. Sai Umar ya riƙe rigan manzo Allah, a tusalli alaiha ya Rasulullah, innaha qad zanat. Annabi sallah da kai mata alhali ta yi zina. Ai duk wanda ya bayyana na sabon Allah bai kamata a ga mutanen kirki kusa ga gawarsa ba, domin ganin mutanen kirki kusa ga kawai shi zai nuna kamar abin da ya kai ba a ɗauki laihina ba. A bashi daga shi sai yan karta, yan lido, yan ƙwallo, shaidannu su ɗauki gawar. Wallahi wata ta taɓa mutuwa shi mu haka an kai da rasuwar ta ni zo ni ɗauki mahaifina ni kai shi wajen ya ce ka hanyar rasu. Sai aka bugo waya ba a samu, an ka bugo mi, an ka bugo mal, don wallahi mallan na yi mata sallah ga yadda yake da hankuri mahaifina, wallahi na yi mata sallah kuma ba ta da kirki, don haka kuma suka ce sai ni ɗoke shi. To mutum uku suka yi mata sallah, kuma aka ɗauki gawar ta zunkule zunkule, an ka ce an ka ce an ka turbuɗe ta.
Ana so in mutum ya bayyana sabon Allah, aka taimai nasiha, aka bi hanyoyi, har ya kare yana wa Allah sabo, rayuwa ta haka yake. To don ya zama ishara ga waɗanda suke sabon Allah irin shedannu iri ne, sai a ga mutanen kirki ba su zuwa. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ɗauki haka ba, sai ɗaya ƙyale Umar, sai da yawa wannan matar sallah da ya ƙare, sai manzon Allah sai ya ce Umar, innaha qad tabat law qutimat tawbatuha bi 70 min ahliha. A wata ruwaya law qusimat tawbatuha min ahli al-madina 70, ya ce la wasi'atun wa hal wajadta rajulan afdala min an jadat nafsuha lillahi azza wajal. Manzo Allah ce ta tuba tuban da za a raba imanin tubanta ga mutane 70 a cikin garin Madina, da imanin ya lalwance su. Wai kai Umar, ka taba ganin wanda zai ba da kyautar kai ne zuwa ga Allah ba akan mata ba, da kanta ta zo? Kuma in ta tuba din Allah ya karɓi tuba, da kanta ta zo ta ce a tsaye san mata haddi, ta yi zina. Wa ka yi haka nan duk Najeriya? Kai ba akan ma ba, kai ba kuloloto an kai ba, an hakan ma balantana a yi mamaki. A'a, da kanka ka zo ka ce ma alkali, Allah ce maki alkali, da alkali ya ce an kai ce na yi zina. Kaga alhaji, to kila dai sai nan gaba kan Allah ya shirye mu. To mu malam.
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga Abubakar As-Siddiq daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ala, ku saurara, unabbi'ukum, in ba ku labari, bi akbaril kaba'iri, da mahi girman manyan manyan zunubai. Qulna bala ya Rasulullah, muka ce ba mu labari manzon Allah, waɗannan zunubai ne an mahi girma? Qala, sai Annabi ya ce al ishraku billahi, yin shirka da Allah, hada Allah da wani wajen bauta, sannan wa uququl walidain, da saba ma uwa da uba. Wanda yadda uwa, mu dai yanzu tana nan da rai, wanda adda uwa yayi ƙoƙari ya laƙe mata. An ce duk duniya malaman duniya su taru wuri guda su yi ma addu'a, ma maka ta ce Allah ga ɗana nan kai mai albarka, addu'a uwan nan ta yi addu'a duk malaman da a duniya. Abdullahi dan Mas'ud yayi shago ƙato wuraren da za a karantar da mutane, ana nan an ƙare faɗaɗa shi, an yi komi, sai zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, ina son a je a sa mini albarka, na buɗe wani wuri. Manzo Allah ya ce a hayyun walidaka, uwarka da babanka akwai wanda da ya ce suna da, ya ce je ka kira su yi ma addu'a, ya hini manzo Allah ya ma addu'a. Kana wahala banza Allah mallan, kana da uwa da rai, balantana wani mallami kila ma ko addu'a bai ba, gillifa ta ɗize ma. Kana da uwa da rai, an gane ko? Kana yi mata renin wayo, to ba ka gane duk ruhin asirinta na da asirin babanka, wallahi sai sun waye gari ba su nan. Daga wasu abubuwan da ake raga ma don su ne, yanzu ba su da rai. Ku diba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani mutum ya zo jihadi, manzon Allah sai ya ce jihadi da kana, ya ce wa adare cikin iyayenka? Ya ce duk suna da. Ya ce je kai jihadi cikin su, yin jihadi ka gama lahiya da su ya kai jihadi tare da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wani ina tina mai magana, mama ni mama wallahi na gidan ka ba kike haino no ni Allah ni wallahi ina ma barin ki. A ta yi bata duniya ta yi alaji. Lokacin da ka tambade kan lalace, ita duniya irin ka ta kasu. Wani na can shi ko ya biwa ya bi Allah subhanahu wataala. Don haka mu yi ƙoƙari mu kula da iyayen gana mu. Uququl walidain, saba ma iyaye. Manzon Allah sai ya ce abu biyu Allah bai bari a zo lahira, tun nan duniya yake gaggautar da azaba. Isnani ajjiluhum Allahu fid dunya, nau'in abubuwa guda biyu Allah yana gaugauta yi musu azaba tun nan duniya. Sai manzo Allah ya ce al-baghyu, zalunci, wa uququl walidain, da saba ma uwa da uba. Waɗanda ba a bari a zo lahira, zalunci da saba ma uwa da uba. Manzo Allah ya ce Allah na gaugautar da yin azaba kansu. Allah ya kare mu. To bayan an waɗi manyan manyan zunubai, shirka da Allah, saba ma uwa da uba, wa kana muttaki'an, Annabi yanda lokacin da ya magana yana gincire, fajalasa, sai ya zauna zaune, magana da zai waɗi kenan ta hikari. Ala, sai manzo Allah ya ce ku saurara, wa qawlu zur, da zancen zur. Ala, ku saurara, wa shahadatu zur, da shaidun zur. Menene shaidun zur? Shaidun ƙarya, magana ƙarya, ba gaba gare ka abu ya hwaro ba, baka san yadda abin ya hwaro ba, ai ma tafinta ɗinta ɗai, sai ka zo kotu ka bar shi. Ba ƙwarai ku in ba yana ma ka rungumi Ƙur'ani, kaga bala'i cikin bala'i, ba gaba gare ka an kai ba, kuma gashi ka rungumi kalmomin Allah, ka yi rantsuwa da Allah, ka ce lalle ka san abin nan, alhali baka sani ba. Allah ya shirya da al'umma. Sai manzo Allah ya ce fa ma zala, Annabi bai gushe ba shina magana zur, shaidun ƙarya, halartar ƙarya, yadda da ƙarya, magana ƙarya, hatta qulna laitahu sakata, sai da sahabban da suka yi tare da Annabi suka ce Annabi, inda dai an yi shiru haka nan, wallahi zur din ga yayi yawa, inda dai an yi shiru. Domin mi? Domin zunubin zur, ƙarya, shaidun ƙarya a kotu bala'i ne, ya hika ba'ira, ya saba ma iyaye bala'i a ran tashin alkiyama. Allah ya kare mu.
Dan akwai waɗanda in za kana ofis, su suna nan na ofis ɗin su kotu. Sun kana wuki wuki da su, a Alhaji, bismillah, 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 mike warwa ai ƙwarai ko mike warwa ce ka faɗa min komi, faɗa min komi, za a yi clear. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka faɗa mai wa zai zo ya rantsuwa ci gaba gare shi abin faru. Allah ya shirya da al'umma. Abin da muka karanta daidai, Allah ka ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntumin halci, Allah ka yafe muna, ka shafe kuskure ne a cikin zukatanmu da littafanmu. Bismillah, malam Umar, na ji kai magana da su.